الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan harka mai albarka, inda za mu fara karatun littafin Jawahirul Ma'ani. Haƙiƙa wasu sashin ‘yan uwa Tijjanawa sun nema daga gare mu mu sanya karatun littafin Jawahirul Ma'ani domin a amfanu da abin da ke cikinsa. Sannan duk da haka mun samu kuma tahaddi daga wurin waɗansu daga cikin Wahabiyawa, su ma suna ta kira suna cewa me yasa ba za ku sa littafin Jawahirul Ma'ani ku rinƙa karantar da al'umma shi ba? Amma su Wahabiyawa gani suke abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani kamar abubuwa ne da suka saɓa ma addini, ba za mu iya zuwa mu karantar da Jawahirul Ma'ani a social media ba. To ba wai tahaddin Wahabiyawa ya sanya muka zo mu sanya littafin Jawahirul Ma'ani a duniya kuma mu karanta ma al'umma su ji ba. Duk da ai kuna kallo, akwai ɗaya daga cikin yayyinmu kuma shehunnanmu, Sheikh Malam Harisu Jos, kakakin Faila, yakan karanta littafin Jawahirul Ma'ani, hasali ma ya yi nisa a ciki. To babban abin da ya jawo hankalinmu za mu sanya wannan littafi mu fara karantar da ɗaliban ɗariƙa na Shehu Tijjani shine su Tijjanawan su ma suna ta nema lokaci bayan lokaci mu sanya wannan littafi domin ƙaruwa a gare su. Kuma dalilinmu na sanya wannan littafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man su'ila an ilimin alimahu summa khatamahu uljima yawmal qiyamati bil hijabi min nar. Duk wanda aka tambaye shi ilimi ya sani ya ɓoye bai sanar ba, to ya ma kansa ainihin linzami na wuta, za a mai linzami da linzamin wuta. Saboda haka wannan shine littafin Jawahirul Ma'ani wanda Maulana Sheikh Tijjani Sise ya wallafa, ya fitar da shi daga gidan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya yi bayani kamar haka. Ya ce, al-ihda'u, shimfiɗa. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah nan da da ni'imarsa ne dukkan wani aikin alkhairi yake cika. Wa tatazayadu alkhairat wal barakat. Cikin ni'imar Allah ne alkhairai da albarkatoci suke ƙaruwa suke tabbatuwa. Salawatullahi wa taslimatuhu ala manba'il fuyudat. Salati na Allah da kuma aminci na Allah ya tabbata a bisa maɓuɓɓuga da dukkan wani abun kwarara na alkhairi wanda yake kwararowa daga halaran Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Muhammad, wanda shine shugaban mu Annabi Muhammad, awwalu barizin, farkon wanda ya bayyana min tajalliyat, daga cikin tajalli na Ubangiji. Wa ala alihi, salatin ya tabbata a bisa alayen manzon Allah, wa ashabi, da sahabbansa, al-khiyara, zababbu, albarara, mutanen kirki, as-siqatu, kuma amintattu. Sai malam ya ce al-ihda'u, shimfiɗa. Fa innahu la sharafun azimun li. A Sheikh Ahmad Tijani Sise ya ce lalle wannan ɗaukaka ne a gare ni, an uhdiya ila kulli man yatamanna lit tariqati at-tijaniyya zat al-asrari ar-rabbaniyya. An uhdiya, in ba da wani irin hadiya, ila kulli man yatamanna, zuwa dukkan wanda yake buri ya sadu da ɗariƙar Tijaniya, ya sadu da ɗariƙar Tijaniya, kuma ya sadu da zatal asrari ar-rabbaniya, ya haɗu da asiran Allah Tabaraka wa ta'ala, ya gane Allah, ya san Allah. Sai yake hazal kitabul maimun, wannan littafi ne mai albarka, kitabu Jawahirul Ma'ani, shi ne littafin diamond ɗin ma'anoni, ta'aliful khalifa, wanda ya wallafa wannan littafi shine Sayyid Alhaji Ali Al-Harazimi radiyallahu ta'ala anhu. Shine Sayyidi Ali Al-Harazimi, wanda Sayyid Ali Al-Harazimi ɗalibi ne na Shehu Ahmad Tijani. Shehu Tijjani saboda ƙasaitarsa malami ne wanda duk abin da ya faɗa rubutawa ake. Ba wai shi ya zauna da kanshi ya wallafa wannan littafi ba, a'a, a mazauni ne na ilimi, abin da Shehu Tijjani ke faɗa sai ɗaliban suna rubutawa. Abin da Shehu Tijjani ke faɗa sai ɗaliban suna rubutawa, har aka samu wannan littafi mai suna Jawahirul Ma'ani. Shehu Tijjani yana da littattafai wanda aka rubuta ta hanyar shifta.
Wanda suka fi shahara guda uku. Akwai Jawahirul Ma'ani, sannan akwai sharhin Hamziya, shine akwai sharhin Hamziya, sannan akwai littafin Ahzabun wa Aurat. Wa'innan littattafai, wancan ɗayan littafin sharhin Hamziya sunan shi Al-Irshadatur Rabbaniyya, wanda shi ma ɗaya daga cikin littattafai ne na Shehu Tijjani, duk da Sayyidi Al-Harazimi shi ke rubutawa yayin da Shehu Tijjani yake faɗan abubuwan da ake sanyawa a cikin littafin. To shine wannan Sayyidi Al-Harazimi ɗaya ne daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Tijjani, marubuta Shehu Tijjani, kamar yadda manzon Allah yake da marubuta. A cikin wanda suke ma annabi rubutu suna nan sahabbai da yawa, wanda in annabi zai ba da saƙo yakan sa su rubuta. To shi ma Shehu Tijjani yana da marubuta a halaransa. Wannan Sheikh Ali Harazimi yana ɗaya daga cikin marubuta asraran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ba da amanna Allahu alaina bi taba'atihi, ya ce bayan Allah ya mana baiwa da buga wannan littafi minan nuskatil asaliya, daga ainihin kwafi na asali, allati hiya bi kaddil muallifi al-mazkur, wanda wannan Jawahirul Ma'ani da za mu karanta Jawahirul Ma'ani ne na asali, wanda da rubutun wanda ya wallafa wannan littafi na asali shine Sheikh Ali Harazimi Burada. Ba da tanqih wa tasih, bayan an karkaɗe shi, bayan an inganta abubuwan da suke ciki, an cire abubuwan da aka yi ƙoƙari aka yi tadsis. Domin Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya tabbatar mana lallai akwai wani Jawahirul Ma'ani da aka samu Wahabiyawa maƙiya manzon Allah sun ciccire waɗansu abubuwa, sun sassanya waɗansu abubuwa don su ɓata Shehu Tijjani. To wannan Jawahirul Ma'ani muna tahaddi ga dukkan wani wanda yake ganin abin da ke cikin wannan littafi ba daidai ba ne. To in dai wannan wanda a Sheikh Tijjani Sise ya fitar daga gidan Shehu Ibrahim aka wallafa, to muna tahaddi ga dukkan wani mai inkari duk abin da yake muradi daga ciki, insha Allah ya tambaye mu kuma za mu ba da amsa. Shi ne malam yake cewa wa tashihi tam, da inganta wannan littafi da aka yi cikakke, wa takariji a hadisihi, da fitar da ainihin hadisan da suke cikin wannan littafi, an yi shi, an inganta shi. Wa as'alullah al'aliyya, ina roƙon Allah Maɗaukaki alƙadira mai iko, mutawassilan bi nabihi, ina mai tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa waliyihi, da kuma waliyinsa shine Maulana Shehu Ahmad Tijani, an ya taqabbala minna hazal amala, ya amsa mana wannan aiki, wa hazal sa'aya, da wannan aiki, allazi na'tabiruhu khidmatan, wanda muke fassara shi, muke sanya shi kamar hidima ne, lijanibil qutbil maktum, ga ɓangaren wannan ƙutubi Maulana Shehu Ahmad Tijani, wal barzakil ma'lum, kuma shamaki wanda ya cike da ilimi, kuma shi ma abin sani, Maulana Sayyidina shine maulanmu kuma shugabanmu, wa qut arwahina, kuma shine abincin ruhinmu, Sayyidina Sheikh shine shugabanmu a Sheikh Ahmad bin Muhammad Tijani, shine Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara masa yadda. Wa akiru da'awana, ƙarshen maganar mu, ƙarshen addu'an mu, an alhamdulillahi rabbil alamin, tana ƙarewa da alhamdulillahi rabbil alamin. To babi na farko, albabul awwal, za mu fara daga babi na farko, fi ta'rif bihi. Wannan babi zai fara mana bayani akan waye mai littafin nan, waye Shehu Tijjani, wa bi maulidihi, inda aka haifa Shehu Tijjani, wa abawaihi, da iyayensa, wa nasbihi, da kuma dangantakan Shehu Tijjani, wa nash'atihi, da tasowar Shehu Tijjani, wani irin rayuwa Shehu Tijjani yayi, wa bidayatihi, da farkon Shehu Tijjani, wa mujahadatihi, da kuma ainihin irin jihadin da Shehu Tijjani yayi. Shehu Tijjani har yadda sahabbai suka fita yaƙi don ɗaukaka addinin musulunci, Shehu Tijjani ya fita yaƙi don ɗaukaka addinin musulunci. Wa akaza tariqi rushdihi, da kuma amsan ɗariƙoƙi da yayi nan don samun shiriya, wa hidayatihi, da samun shiriya. Wa fihi salasatu fusul. Sheikh Ali Harazimi ya ce to a cikin wannan babin, shi kanshi wannan babin yana da fasali guda uku. To za a fara da fasali na farko, wace al-faslul awwal, fasali na farko. Fi ta'rifi bihi, za a fara sanar da mu waye Shehu Tijjani, wa bi maulidihi, sannan kuma inda aka haifa Shehu Tijjani, wa abawaihi, da kuma iyayen Shehu Tijjani. Yan uwa ku sani wannan fa shine Jawahirul Ma'ani. Mun sanya karatun littafin Jawahirul Ma'ani saboda ɗaliban da suka nema Tijjanawa mu sanya musu karatun Jawahirul Ma'ani, da kuma Wahabiyawa da suke tahaddi cewa suna so a sanya littafin Jawahirul Ma'ani.
Wa nasbihi, da kuma dangantakansa. Fa aqulu wa billahi tawfiq, ina faɗa cewa dacewa ya tabbata ga Allah. Wa huwa radiyallahu anhu, shi Maulana Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda, min al-ulama al-amilin, yana daga cikin malamai masu aiki da ilimin su, wal a'immatil muttahidin muhtahidin, kuma yana daga cikin shugabanni muhtadin masu shiryarwa. Wa min jami'i sharfil jursumati, yana daga cikin waɗanda suka samu ɗaukakan asali, suka samu matattaran ɗaukakan asali. Idan an ce aljursuma, yakan ɗauki ma'anan asalin abu, sannan yakan ɗauki ma'anan wani irin ƙura ko wani irin ƙwaro da yake tashi ya hau jikin ɗan adam wanda idanu bai iya ganin shi saboda ƙanƙantan shi. A wurin Laraba ana kiran shi jursuma. Sannan kuma asalin asalin abu ana kiran shi ma jursuma. Waddini da kuma addini. Ɗaukakan asalin Shehu Tijjani, matattaran asalin Shehu Tijjani da kuma asalin yadda Shehu Tijjani ya riƙe da ya riƙo da addini. Wa sharfil ilmi wal amali, da kuma yadda Shehu Tijjani ya ɗaukaka da ilimi da kuma aiki da ilimi. Wal ahwalir rabbaniyya ash-sharifa, da kuma halaye na samun tsarkin Ubangiji, tsarki daga Ubangiji maɗaukaki. Wal maqamatul aliyya, da kuma maƙamomi da Shehu Tijjani ya samu maɗaukaka, almunifa, wanda suke da cikan kyau. An ce almunifa shine ɗolul husni, kyawu, cikan kyawu. To Shehu Tijjani ya tara dukkan wasu abubuwa da suke na alkhairai wanda suke da cikan kyawu. Alhujjatul amad, wanda Shehu Tijjani hujja ne kuma ginshiki ne na addini. Sayyidina Abul Abbas Ahmad shine shugaban mu Abul Abbas wanda ake kiran shi da Ahmad. Wulida radiyallahu anhu, an haifa Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda sana 150 wa mi'a wa alf, shekara ta 1150, bi ƙaryatin, a wani ƙauye da ake kira Aini Madin, ana kiran garin da aka haifa Shehu Tijjani Aini Madin. Wannan sha'a biha, a wannan gari Shehu Tijjani ya taso, fi afafin, a cikin kiyayewa, wa amanatin, da amana, wa hibzin, da kiyayewa, wa siyanatin, da kiyayewa har yanzu, mushtagilan bil qira'a. Shehu Tijjani ya taso ya shagala da karatu ne, ba abin da Shehu Tijjani ya taso da shi a rayuwarsa sai karatu. Mushtagilan bil qira'a mu'tadan littilawa, sannan ba abin da ya saba da shi face karatun alqur'ani. Akhbarani an nafsihi Hafiz alqur'ana, Shehu Tijjani ya haddace alqur'ani al'azima mai girma, fi sigrihi, yana ɗan ƙararrami, yana da ƙananan shekaru, hibzan jayyidan, haddacewa ingantaccen haddacewa. Fi sabati a awam, Shehu Tijjani bai wuce shekara 7 ba ya haddace Qur'ani. Alama akbarani an nafsihi radiyallahu anhu, kamar yadda shi Alil Harazimi ya ce, kamar yadda Shehu Tijjani ya bani labari da kansa. Min riwayati Nafi', ya haddace Qur'ani da riwayar Nafi' ala Sheikh al-Alam al-Alimu, a bisa shehun malamin nan wanda yake masani. Ina ji kamar wani ƙara haka, a sa shi a silent. Al'alimu masani, as-salih mutumin kirki, wal Ustaz malami Abi Abdullahi. Wannan shine malamin Shehu Ahmad Tijani wanda ya koyar da Shehu Tijani karatun Qur'ani har ya haddace, shine Abu Abdullahi Sayyidi Muhammad Hammau At-Tijani bin Hammau At-Tijani, wanda yake dan ainihin unguwar Tijani. Wa qara'a radiyallahu anhu ala shaykhihi, Shehu Tijani yayi karatu a bisa shehunsa Sayyidi Isa, wanda ake kira da Sayyidi Isa bi Akanil Madawi, a nan wurin da ake kira Akanil Madawi At-Tijani, wanda shi ma yana nan cikin garin Tijan. Wa kana rajulan salihan, ya kasance mutum ne na ƙwarai, kuma ya kasance mutum ne na ƙwarai, mashhuran bil wilayati, wanda ya shahara da ainihin wilaya. Ma'ana malamin Shehu Tijjani shi ma ba ƙaramin cikakken waliyyi ba ne, mashhuran bil wilaya. Wa kana mu'addiban lissibyan, ya kasance ko da yaushe yakan ba da ladabi da biyayya ga yara, yana ladabtar da yara akan abin da ya shafi addinin Allah. An gane ko? Wa aidan bil qaryati al mazkur, Sannan kuma ya kasance a wannan alƙarya, wannan gari da aka ambata a baya. Wa qad zukira annahu ra'a rabbal izzati fi nawm. Shi wannan malamin Shehu Tijjani an ambata mana cewa saboda kusancin shi da Allah har ya kai makamin ganin Allah amma a cikin bacci. Kuma ganin Allah a cikin bacci ba wani sabon abu ba ne. Ibn Taymiyyah al-Harrani shi ma yana faɗa a cikin littafinsa Minhajus Sunnatun Nabawi, gashi na Ibn Taymiyyah al-Harrani, yana faɗa cewa anna Ahmad bin Hanbali ra'a rabbahu fil manami aksar min mi'a marra. Ibn Taymiyyah yana cewa lalle malamin sa Ahmad dan Hanbali ya ga Allah a cikin bacci fiye da sau 100. Ya ga Allah a cikin bacci fiye da sau 100. To ballantana malamin Shehu Tijjani. Malamin Shehu Tijjani lalle an ambata mana cewa annahu ra'a rabbal izzati, ya ga ubangijin buwaya bin noma a cikin bacci. Wa qara'a alaihi alquran, kuma ya karanta masa ainihin alqur'ani bi riwayati Warshin, da riwayar Warshu, min awwalihi ila akhirihi, daga farkon Qur'ani zuwa ƙarshen Qur'ani. Fa qala lahu rabbuhu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa masa ya ce haka za unzila, lallai wannan Qur'anin haka aka saukar da shi. Malamin Shehu Tijjani ya ga Allah a mafarki. Lokacin da ya ga Allah sai ya fara karatun Qur'ani tun daga Baƙara. Me wanda yake nunawa? Shehu Tijjani da shi da malamansa ba abin da suka damu da shi a rayuwar duniya da ya wuce addini. Ba abin da suka rayuwa da shi a duniya da ya wuce Alƙur'ani. Kaga duk mutumin da ya zama yana ƙoƙarin ya kautar da kai ga barin hanyar Alƙur'ani, to ba hanyar Shehu Tijjani ba ne. Saboda kusanci da Alƙur'ani ma da san Alƙur'ani ma, malamin Shehu Tijjani har Ubangijin halitta ya gani. Da ya ga Ubangijin halitta, bai tambaye Ubangijin halitta komai ba illa ya karanta Ƙur'ani, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi dama ya karanta Ƙur'ani, kuma har ya sauke Alƙur'ani a cikin wannan mafarki. An gane ko? Saboda haka ba abin mamaki ba ne, ba abin sabon abu ba ne a ce wai an ga Allah a cikin mafarki. An gane ko? Rabbul Izza haka za unzila, har Allah ya ce mai haka aka saukatar da shi, haka aka saukar da shi. Wa hasala ala yadayhi an-naf fi qira'atin min al-Qur'an, ya gudana a bisa hannunsa, ma'ana ya samu amfani sosai a hannun wannan malami nasa na samun ƙwarewa a cikin karatun Alƙur'ani. Wannan malami wato wafiya Sayyidi Muhammad bin Hammau, wannan bawan Allah masanin Alƙur'ani malamin Shehu Tijjani ya yi wafati a Musnaini shekara ta 62 wa 60 wa mi'a da ɗari wa alfu da dubu, shekara 1260 yi wafati, Allah ya masa rahama. Wannan malamin Shehu Ahmad Tijjani kenan. Summa ba'ad, sannan bayan haka hafizal Qur'ana, summa ba'da hifzihi al-Qur'an, bayan Shehu Tijjani ya haddace Al-Qur'ani, ishtagala bi talabil ulumi al-usuliyya wal furu'iyya, ya fara neman ilimin usul, sannan ya fara neman ilimi na furu'a wal adabiyya da ilimi na adab. Kowane ɓangare abin da ya shafi ɓangaren ilimin fiqhu, ilimin Alqur'ani, ilimin hadisi, ilimin nahawu, ilimin adab, ilimin usulul fiqhi, kowane ɓangare na ilimi Shehu Tijjani bayan ya haddace Qur'ani bai zauna haka ba, sai ya miƙe ya tashi ya hoɓɓasa ya koma kuma ya ci gaba da neman ilimi na sauran littattafai. Shehu Tijjani bai zauna haka ba. Hatta ra'a fiha wa hasala ma hatta ra'asa fiha wa hasala ma'aniha, hatta ra'asa fiha, sai da ya zama shugaba a cikin kowane irin ilimi. Shehu Tijjani sai ya zama shi shugaba ne, ya zama ra'asa fiha wa hasala ma'aniha, duk wani ma'ana na ilimi Shehu Tijjani sai da ya zama ya riga ya gama ganewa. Har baya neman ma'anan wani abu na addini a wurin wani, sai dai shi a zo wajen shi a nemi ma'anan abubuwa na addini. Qara ala shaykhihi al-mazkur, yayi karatu a wurin shehunsa wanda ake ambato, yayi karatu wanda aka ambata a baya, yayi karatun littafin Muktasarul Khalil. Shehu Tijjani yayi karatu a wurin wannan shehun nasa mai suna Sayyidi Muhammad bin Hammau. Sannan yayi karatun risala a hannun shi, sannan yayi karatun muqaddimatu Ibn Rushdin, yayi karatun ahalari Wayannan littattafan fiqhun a hannun wannan malami na Sayyidi Muhammad bin Hammau, a hannunsa Shehu Tijjani wannan karatu. Summa tamada fi talabil ilmi, sannan Shehu Tijjani ya zarce wurin neman ilimi zamanan tsawon lokaci bi baladihi, a nan garin nasa ya ci gaba da neman ilimi hatta hasala min al-ulumi, har sai da ya sadu da ilimin muka man tafa bihi, abin da ya samu amfani da shi. Wa kana yudarrisu, Shehu Tijjani ya kasance ya gama neman ilimi, shi kuma ya koma yana koyarwa. Wa yufti, yana ba da fatawa. Summa mala radiyallahu anhu ila tariqi sufiyya. To bayan Shehu Tijjani ya gama haɗa ilimin zahiri, to daga nan ne sai ya karkata zuwa ga neman ilimi na sufanci. Bayan ya gama cika da ilimin zahiri, to ana so duk wanda zai shiga maslakar sufiya, ana so farko ya fara cika da ilimin zahiri. Ba a son mutum ya zama shi ya shiga harkar tasawuf bai san ilimin zahiri ba. Shehu Tijjani sai da ya haɗa kowane irin ilimi tukunna ya shiga neman ilimin tsarkin zuciya, ya shiga neman ilimin sufaye. Haka kazalika Shehu Ibrahim shi ma sai da ya haɗa kowane irin ilimi na zahiri, sannan ya shiga neman ilimi kuma na sufaye, ilimin tasawuf. Wal mubahasati alal asrari al ilahiyya. Nan ne Shehu Tijjani sai ya shiga binciken asirai na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana ya za a yi a gano Allah, ba irin sanin da kafirai suka ba Allah ba, a'a ba irin wannan sanin ba, a gane asalin asiran Allah, a gane asalin yaya Allah yake, asalin tauhidi kenan, asalin tauhidi. Hatta tabahara fi fahmi ulumiha, har sai da ya zama kogi a cikin fahimtan, ya zama kogi cikin fahimtan ilimin shari'a, sannan tabahara fi fahmi ulumiha, sannan ya zama kogi wurin fahimtan ilimin tasawuf, wal ahwal, da halayen duniya da halayen da yake gudana cikin ilimin tasawuf, wal maqamati, da dukkan wa'annan maqaman, hahutu, lahutu, jabarutu, nasutu, malakutu, duk wa'annan maqaman sai da Shehu Tijjani ya zama ya kware a cikin waɗannan halarorin, wal maqamatu wal ilal, da dukkan wani abu da ya zama na ilal, wal waqti, da abubuwan da ake ce ma waqtu, wal hal, da abubuwan da ake ce ma hal. Walahu ajwibatun fi fununil ulum. Shehu Tijjani yana amsa tambayoyi a kowane irin fanni na ilimi. Kowane irin fanni na ilimi akan jefa ma Shehu Tijjani yana amsa tambayoyi. An gane ko? Fa ba da fiha wa ada. Kaga ya fara, in ya amsa, in ya fara daga farko sai ya kai ƙarshe kuma sai ya ƙara dawowa ya maimaita. Wa harrala al maqula wal manqul. Duk abin da ya zama maqul, Shehu Tijjani sai da zai tankaɗe ya rere wal manqul, da abin da ake cewa al manqul. Wa fara Shehu Tijjani ya fa'idantar da al'umma, ya fa'idantar da ainihin mutane da yawa. Su mashtagala bi da'ati. To daga nan Shehu Tijjani sai ya shagala da ainihin da'a, biyayya ga Allah. Fa hubbibat ilaihi al-ibada. Daga nan sai aka sanya ma Shehu Tijjani sanya kadaita, ya zama ibada shine damuwarsa. Fakana yaksuru al-qiyam fil layli al-mutadawalati. Shehu Tijjani ya kasance yana yawaita tsayuwar dare a cikin dare mai tsawo, baya bacci, ya ta ibada. Hatta iza balagal ashad, har sai ya kai mafi tsanani na bauta ma Allah, baya wasa da ibada. Arshadahu Allahu bi sabiqi inayatihi. Allah ya shiryar da Shehu Tijjani da marigayan, ma'ana da abin da ya rigaya na kulawarsa. Allah ya ba Shehu Tijjani cikakken kulawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi kulawa da addini. Lama arada bihi min karamatihi, lokacin da Allah ya nufin ya bayyana da karamarsa, fasara radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya kasance Allah ya kara masa yadda ya dullu alallahi. Duk abin da kaga Shehu Tijjani zai yi, nuni yake yi abu Allah. Bai da aiki illa nuni abu Allah. Wa yansahu, bai da aiki sai nasiha ibadallah, sai dai ya ma bayan Allah nasiha. Wa yansuru sunnata rasulillah, bai da aiki illa ya rinka ƙoƙarin ya zai iya taimaka ma sunnan manzon Allah. Ashe Shehu Tijjani bai taɓa wasa da sunna ba, kuma a cikin Jawahirul Ma'ani gashi yana tabbatar mana da Shehu Tijjani ƙoƙari yake ya tabbatar da sunna, baya wasa da sunna, baya wasa da karatun Alƙur'ani. Wannan fa shine Maulana Shehu Ahmad Tijjani, kuma wannan shine Jawahirul Ma'ani. Wannan su ne abubuwan da suke cikin Jawahirul Ma'ani. Na'am. Wa yuhyi umurad din, Shehu Tijjani burinsa ya ga al'amuran addini ya rayu, yana ƙoƙarin ya ga ya raya al'amuran addini. Wa qulubal mu'minin, Shehu Tijjani burinsa ya ga ya raya zuciyar mu'minai da ibadan Allah da san Allah da ƙaunar manzo Allah. Bima manahahu Allahu min al-ma'arif, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa baiwa da shi na sanin Allah, wal asrari, da kuma sanin asiran Allah subhanahu wa ta'ala.
Wal barakati, da kuma albarkatoci, wal anwari, da kuma ainihin hasake. Wa ahya Allahu bihi albilada, Allah sai ya raya wasu garuruwa da suke gefen Shehu Tijjani albarkacin Shehu Tijjani. Wa nafa bihi alhadira wal badi, Allah ya amfanar da wanda suke garin da wanda suke ƙauye, duka Allah ya amfanar da su albarkacin Shehu Tijjani. Wantasharat ala yadayhi umurus sunnati almadaniya, ta watsu a bisa hannun Shehu Tijjani al'amura na ainihin sunna wanda suke cikin wannan gari, sai ya zama duk wani abu da ake nema na sunna, duk wani abu da ake nema na addini, to wurin Shehu Tijjani ake zuwa a koya a nan garin Ainu Madi da ainihin gewayen garin Ainu Madi. Wa ashraqat ayatuhu al-mubina, wa ashraqat ayatuhu al-mubina, fa huwa radiyallahu ta'ala anhu qawwa zahira wal batina. Wa ashraqat ayatuhu, ayoyinsa ta haskaka duk ainihin sasanni, al-mubina wanda suke a bayyane, ta haskaka ko ina da ko ina. Duk abin da Shehu Tijjani ya koyar sai da ya zama ba wani malami da yake iya koyar da karatu a fahimta kamar Shehu Tijjani. Allah ya haskaka Shehu Tijjani da ayoyin Alƙur'ani da ilimi na Alƙur'ani, ya zama gagara gasa wurin karatun, ya zama gagara gasa wurin koyar da Alƙur'ani. Fa huwa radiyallahu anhu qawwa zahira wal batina. Shehu Tijjani ya zo ya ƙarfafa ilimin zahiri, bai yi wasa da shi ba. Wal batina, sannan ilimin batini ma Shehu Tijjani ya ƙarfafa shi, bai yi wasa da shi ba. Kamilal anwari wal mahasin. Shehu Tijjani ya zama cikakke, ma'ana mai cikawa ne da hasimi, cikakke yake da hasaken Allah, a cike ke kuma da abubuwan alkhairai masu kyawu na Allah wanda Allah ya ba da umarni Shehu Tijjani baya wasa da su. Muttasifan bi kamalil irsi min rasulillah. Sannan Shehu Tijjani ka gan shi kawai ana siffanta shi ne da cikan ana siffanta Shehu Tijjani da cikan gadan kakan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ɗabi'u. Sahibu waqtihi, Shehu Tijjani shine ma'abocin lokacinsa. Wa farida asarihi, shi kaɗai ne a zamaninsa, babu wani malami da ya wuce Shehu Tijjani wurin ɗabi'a da ilimi da kuma ainihin dattako. Wa qad ahya Allahu bihi sunana maghribina, Allah ya raya sunnonin ainihin nan yammacin duniya ko gabas ɗin duniya. Allah ya raya ainihin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Shehu Ahmad Tijjani. Domin Shehu Ahmad Tijjani ɗalibansa su suka haskaka dukkan wata Afirka. Duk inda kaga an kai addinin musulunci a Afirka, almajirin Shehu Tijjani ne. Ga su Sheikh Umar Futi, in kaji irin su Mali, can gefen Senegal, duk su suka kai addinin musulunci, almajirin Shehu Tijjani ne. To Allah ya haskaka duk wata Afirka, ya raya Afirka da almajirin Shehu Tijjani. Ba'da durusi athariha, bayan da gurabun su duk ya rushe. Ba'da durusi athariha, bayan da gurabun duk ya rushe, amma zuwan Shehu Tijjani sai zama musulunci da ya shiga ko ina, ya je ko ina, ya isa ko ina. An gane ko? Wa kumuda anwariha, da duk ainihin hasken Afirka, hasken duniya ya riga ya bushe, humud ya bushe, amma Shehu Tijjani ya zo sai ya ainihin farfado da ainihin wa'annan garuruwa. Fantashara bihi lahja wal faqr bi zikrillah, fantashara bihi lahja, sai ya zamanta cewa ya yadu duk wata irin harshe na isar da saƙon Allah, sai ainihin ya yadu dalilin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala wal faqr bi zikrillah. Sai Shehu Tijjani ya kasance ba shi da wani damuwa illa talaucin shi, damuwarsa shine ambatan Allah. Damuwarsa shine menene? Ambatan Allah. Wa salatu ala rasulillah, da kuma salati a bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malai ya ce fa as'alullah tabaraka wa ta'ala, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala an yudammina, an yunazzimana, ya sanya mu fi silkihi, a cikin zirin Shehu Tijjani, wa fi da'irati hizbihi, a cikin da'iran jama'arsa, bi jahi habibi, albarkacin masoyinsa, wa nabiyi, annabinsa annabi Muhammad, sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Wa to ina ganin yan uwa ya kamata mu tsaya a nan, karatun ba ma son ya riƙa wuce minti 20. Ya kamata mu tsaya a nan ne, kasancewar gashi yanzu an kusan minti 30 ko ba na son ya zamanta cewa an wuce wannan. Za mu ringa mun sa Jawahirul Ma'ani, muna samun kira daga ƴan uwa ɗalibai almajirai daga ƙasashe daban-daban mu sanya littafin Jawahirul Ma'ani. Sannan muna samun kira daga Wahabiyawa, su kansu suna tahaddi, suna ganin kamar ko ba za a sa Jawahirul Ma'ani a koyar da shi ba, suna ganin kamar to mun sa Jawahirul Ma'ani gashi mun fara daga farko, kuma alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai inda numfashin mu ya kare, haka za mu rinka yi, za mu rinka yi, za mu rinka yi insha Allah rabbi. Saboda haka Allah ya kara mana soyayya manzo Allah.
Wannan shi da littafin Jawahirul Ma'ani kashi na ɗaya. Allah so yadda, halka ta gaba za mu tashi bayani akan mahaifin Shehu Tijjani, wa abuhu radiyallahu ta'ala anhu huwa Shaykhul Imam Kahful Islam wa Malazul Anam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi a wannan bagirin Allah yadda. Muna godiya ga dukkanin ɗaukacin mabiya da masu sauraron mu da masu yaɗawa, Allah kai musu albarka. Duk wanda ya ga karatu mu ya yaɗa ko ya saurara, Allah tabaraka wa ta'ala ka mai albarka, Allah tabaraka wa ta'ala ya kuma datar da mu alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shi ne littafin Jawahirul Ma'ani, mun sanya shi kuma insha Allah za mu ta karanta shi har sai mun sauke. Mujalladi biyu ne. Wannan shine mujalladi na farko wanda ya fito daga gidan Shehu Tijjani, daga gidan Shehu Tijjani, daga gidan Shehu Ibrahim Inyas. Kuma muna tahaddi ga dukkan wani bawahabi, duk abin da ya gani a cikin wannan Jawahirul Ma'ani wanda ya fito daga gidan Shehu Ibrahim, to ya tambayan Allah su yadda za a bashi amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maganan yana fita?